Ki damu da ni. Soyayya ce ta bi jiki kuma ya bi jini na. Soyayya ce wani sa'in ta saka kuka, in ta lamunce ma a lokacin za ka sha shaninka, ko ka tantance wata rana ta sama shakka.
Me wannan? Aikin banza. Ana son irin wannan shashanci ne ai. Me haka? Ba na son irin wannan abu. Ba na so.
Kar fa ka manta da cewa a koda yaushe zuciya tana son mai kyautata mata. Bai kamata a ce ka mai da su ƙiyayya ba. Idan tana son ka, bai kamata ka mata wulaƙanci ba.
Ai a suwaye kare da gudun layya. Dakata. Ka ga inda ake.
Kaga soyayyan gaskiya, wanda yake son ka da gaskiya kenan, ba irin soyayyar ka ta bada wahala ba.
Sanin madubin da ruhinka zai zauna a jiki daidai ba abu ne mai sauƙi ba, abu ne mai wahala. Barka da ranar masoya.
Soyayya ce wani sa'in ta saka kuka, in ta lamunce ma a lokacin za ka sha shaninka, ko ka tantance wata rana ta sama shakka. In ta lamunce daga ranar ka bar kuka, ga wani can naso amma kuma ba a san
A gaskiya abokina, ina jin daɗi yadda na samu karramawa a garin Mubi tamkar a garin Kano. Na yi tunanin a garin Kano ne kawai ake iya karrama baƙo kamar haka. Ashe a garin Mubi ma haka suke da karramawa.
Mahabi kenan. Ai ni ma haka nake ta sakawa a zuciyata, tamkar ka shiga raina. Ka ga abin da nake saka.
Mahabir kenan. Ina so ka sa a ranka cewar za ka samu abin da ma baka taɓa samu ba a Kano, duba da halayyar mutanen Mubi.
Mahabir kenan. Ƙarshen ta ma mu baka mata a garin Mubi. Daga nan kaga za ka tabbatar da ƙarancin da mutanen Mubi suke da shi.
Da kuwa na ji daɗin da baki da idona bai isa in zayyanar da abin da zuciyata take ji ba.
Tabbas za ka samu. Dan tuni na fara yunƙurin yi maka albishir da cewar ka samu mahaɗin ruhinka, duba da yanayin kulawarka gare ta.
Ta yaya zan tsinci allura a ruwa gashi ina makaho? Idan ma har na tsinta, ta yaya zan iya saka zare har na yi saƙa da allurar?
Wannan abu ne mai sauƙi, kuma muna maraba.
Ko Amira?
Kwarai ma kuwa.
Professor, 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 kai koyaushe karatu?
Ba za ka gane ba ne. Wato iyayenmu sun turo mu makaranta ne don gina rayuwarmu na gaba, sannan mu cika musu burinsu. Amma ku ban da shaushanci da biye-biyen 'yan mata, ba abin da kuka sa a gabanku. Amma daga ƙarshe za ku ga sakamako.
Duk dai certificate ɗaya za mu samu, ba dai diploma ba ne? To wa ya sani ma ko za ka samu aikin?
Na yi mamakin yadda ka gaya min cewa ka samu yare da kake so. Kai da baka kula mata.
Abokina kenan. Ka san ita soyayya a lokacin da ta so shiga zuciyar ɗan adam ba ta sallama kuma ba ta duban lokacin da ya dace ko lokacin da bai dace ba. Kawai yana shiga zuciya a lokacin da mutum ya tsinci kansa a ciki.
To ai abokina, duba da yadda a baya ake ta baka shawara ka fitar da mata, ka fitar da mata, ka yi shiru ko ma maganan baka yi.
Sai dai akwai wata matsala guda ɗaya. Har yanzu da muke wannan magana ban sanar da ita ba, don tsoron abin da ka iya zuwa ya dawo. Ka san ban son raini kuma ba na son mutunci na ya zo.
Haba abokina, sai ka ce ba namiji ba? Ka fito ka gaya mata, kai namiji ne fa, kawai ka fito ka gaya mata kawai.
A wannan shi ne mazantakan, tsare gida ne kawai. Ai ba abin da ya fi mazantaka kamar ka tsira da mutuncinka. To amma dai za a duba yiwuwar hakan, amma fa ba sauƙi.
Gaskiya duk yadda za a yi kawai ka same ta, kawai ka koka mata. Ko ma ya za a yi kawai a yi ta ta kare.
To abokina kenan. Ai baka ji abin da Hausa suka ce ba, wai rabon kwaɗo baya hawa sam, ko da ya hau zai sako.
In rabona ne ita, to zan samu. In kuma ba rabona ba ce ita, to ba zan same ta ba. Kai, in taƙaice maka, in short, tawa ce ma, saboda yadda nake jin ƙarfin gwiwa a kanta.
Ni fa ƙawata na kosan faɗa miki wani abu. Har ya kul hayyan aryar alheri ne ma, tunda ba wanda zai kira aure a matsayin sharri. Aure kuma? A'a, mai da wukan. Duk na ga hankalinki ya tashi. Babu shakka Salim zai yi aure nan ba da daɗewa, kuma ke ce amarya. Ban gane abin da kike nufi ba, Basma. Ki min yanda zan gane. Haba Kairat, kina nufi baki kula da irin son da Salim yake miki ba? So? So? So fa kika ce? Da ni Kairat? Eh mana, da aibu ne haka?
To lallai an zo daidai gurin da za a daina ganin walwalata.
Saboda me, Kairat?
Saboda ya ce yana so na. Kuma ke kanki kin san babu abin da na fi sana irin a daidai wannan lokacin mutum ya ce yana so na.
Ni ina ganin haka babu laifi. Soyayya da karatu ai ba kishiyoyi ba ne.
Saboda me?
Saboda ya damu da ke.
Ya damu da ni?
Kwarai kuwa ya damu da ke. Me yasa ya miki maganar soyayya sai ki ce kina da hujja? Me hujjanki?
Hujjata? Na bar wa zuciyata, ko ko in ce na bar wa raina. Amma idan lokaci ya yi, kowa zai ji.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
So ajali ba sauƙi in ya ritsa ka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanancin
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar ƙafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, kuma iya biya hanke sa ya sha bambam.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ba ni da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba, don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzun nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wotaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Kar ku faɗi ma kowa, kar ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.